'Yan Shi'a, 'yan mutu'a, masu halasta zinan mutu'a, 'yan mutu'a, waye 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 waye, wannan magana da kuke faɗa, kafin ku faɗa ku fara tattauna harsunanku, sannan ku fara sauraron maganan da zan yi. Na'am, auren mutu'a malamanmu sun yi littattafai da yawa, an yi maganganu da yawa, makiya da masoya gaba ɗaya ba wanda bai yi magana dangane da wannan auren mutu'a ba, tare da faɗan wasu sa ransu, wasu kuma abin da ya zo na haƙiƙa na yaƙini. 'Yan Shi'a, ko in ce a Shi'anci, auren mutu'a halas ne. To amma kafin ka soki 'yan Shi'a akan wannan abu, ka fara sanin cewa shin 'yan Shi'a su ne farau ko kuma su ne suka halasta wannan aure da ake kira auren mutu'a? Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: famastamta'atun bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida wala junaha alaikum fima taradaytum bihi min ba'di farida. Wato idan kun nemi mutu'a da su, to ku ba su sadakin su na farilla. Idan kuma bayan mutu'an kun ƙara yin yarjejeniya za ku yi aure da'imi, wato za ku ɗaura aure ko kuma za ku ƙara yin wani mutu'an, to shi ma za ku yi. Wannan abin da ayan take ƙoƙarin ta nuna mutane kenan. Kuma har yau babu wani malami ko kuma malaman tasfiri da suka musanta ayan nan, sai dai sun zo kan ayan sai wannan aya an shafe ta, wannan aya ba ta aiki. Sabanin a Shi'a wanda ga aya ƙarara a Ƙur'ani ya halasta abu, amma wasu za su ce ai an haramta, an haramta, ayan an shafe ta da sauransu. To duk da haka, kafin ka zagi 'yan Shi'a, ka fara tsine wa wa'innan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa'inda suka halasta auren mutu'a kuma suka yi auren mutu'a. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Jabir bin Abdullahi Ansari radiyallahu anhu, yana cewa: kunna nastamti'u ala ahad rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Ababakar hatta naha anhu Umar bin Khattab ala sha'ani Amr bin Haris. Wato mun kasance muna yin auren mutu'a a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da zamanin Abubakar bin Abu Kuhafa har zuwa lokacin da Umar bin Khattab ya haramta shi dangane da sha'anin Amru. Wannan hadisi yana a cikin Sahihu Muslim, babu nikahul muta'ati. Sannan dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Abdullahi ibn Abbas, yana cewa mutu'a halas ne, wato almutu'atu mubahun kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, wato mutu'a halas ne kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, kamar yadda muka ja ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya halasta wannan aure na mutu'a. Bari mu fara sharhin wayannan hadisan guda biyu. Mun muka duba wannan hadisan guda biyu da sahabban manzon Allah masu girma irin Ibn Abbas da Jabir bin Abdullahi al-Ansari suka rawaito na halastin auren mutu'a, wanda wannan hadisai sun zo a littafan manya-manyan ahlus sunna, za mu ga cewa ko dai ku haɗa su tare da 'yan Shi'a ku kafirta su, ko kuma ku zo ku ce wannan matsala ko a wajen ku haram ne, a wajen wayansu daga cikin sahabban manzo Allah irin su Ibn Abbas da Jabir ibn Abdullahi Ansari halas ne. Wannan hadisi ba iya shi kadai bane, akwai ruwayoyi da yawa da aka kawo akan halasta auren mutuwa. Daga ciki akwai wanda hatta Muawiya bin Abu Sufyan ya kasance yana yin wannan aure da ake kira da auren mutu'a. Sahabbai masu ɗimbin yawa sun kasance suna yin wannan aure da ake kira auren mutu'a. Akwai wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai suna Salmata bin Ako. Sannan akwai sahabin manzon Allah wanda a sanadiyyar shi ne Umar bin Khattab ya haramta wannan aure da ake kira auren mutuwa, har yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zamaninsa mutu'atain halal, wato mutu'a guda biyu duka halas ne. Sai yake cewa mutu'atu al hajji wa mutu'atun nikah, wato mutu'an haji da mutu'an aure. Amma sai yake cewa ni na haramta su. Wannan haramci mu 'yan Shi'a sai ya sa muka ce wani mutum baya ga manzan Allah bai isa ya haramta abin da manzan Allah ya halarta ba, saboda ana cewa halalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam halal ila yawmul qiyama, wa haramuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haramu ila yawmul qiyama. To taya wani mutum zai haramta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a cikin Alkur'ani mai girma, kuma sahabban manzon Allah suka kasance suna yi, saboda an yi abin da kawai bai yi daidai da san ran shi ba ko kuma abin da yake gani a tare da shi? Wa'innan iya su kaɗai su isa su zama dalilai da hanyoyin da ya kamata a ce tabbas auren mutu'a halas ne. So amma ba za mu tsaya a nan ba. A bidiyon mu na uku Za mu kawo abubuwa waɗanda suka dace da hankali da ilimi da wanda ya isha mai hankali tunani na cewa auren mutu'a ya kamata ya zama halas ne. Akwai maganar Imamu Ali alaihi salatu wassalam yana cewa da ba dan Umar bin Khattab ya haramta auren mutu'a ba, da babu mai yin zina sai tafaɗe. To wannan abun haka yake, musamman a wannan zamani namu da muke ciki wanda zina yayi yawa, hatta luwaɗi da kuma istimna'i da waye abubuwa suka yi yawa wanda gaba ɗayansa an ce haram ne. Sai dai in ka ce ya za ka yi, ya za ka yi, sai a ce wai ka yi azumi. To jama'a, wannan kaɗai ya isa ka daina zagin auren mutu'a. Kafin ka zage masu 'yan shi'a akan wannan sha'ani na auren mutu'a, ka fara zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin su Jabir bin Abdullahi al-Ansari, irin su Amru, irin su Salmata, irin su Mu'awiya bin Abu Sufyan da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.